Wannan shine lokacin da kotu ta yanke wa Maryam Sanda hukuncin kisa ta hanyar rataya.
Accordingly, I hereby sentence Maryam Sanda to death by hanging until she dies. This I have done believing that
Kamar yadda kuka ji kuwace da kuka da ihu ya rikita cikin wannan kotu daga 'yan uwa da abokan arziki da kuma dangi da suka halarci zaman wannan kotu, inda kotu a birnin tarayyar Abuja ce wannan hukunci.
To an yafe mata, abun bauta Tinubu ya yafe mata, ya ce ya yafe ta, ta je ta yi sabon aure, ta auri wani sabon miji, ta yi zamanta. An yafe mata. Jama'a, da Allah tambayar da nake so in yi shine, yanzu idan an je lahira wa zai ɗau wannan kisan? Shi wanda ya yafe mata ko kuma laifin ne yana kan waye? Dan Allah da Annabi. Ta ɗau wuƙa ta caccaka wa ɗan mutane ta tura shi lahira rana ɗaya kawai, a tashi a ce wani wai shugaba ya ce ya yafe mata. Ina ba Maryam Sanda shawari, ki je ki samu kotun addinin musulunci a yanke miki hukuncin kisa, a rataye ki ko a fille miki kai. Kina iya zuwa Allah ki samu sauƙi. Amma na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah, yadda Allah ya ce bai yafa laifin wani akan wani, in kika je lahira ya kin ci durin uwarki. Wannan a rubuce yake, wai an yafe mata. Ka ji ka yafe mata. Bawa dama iya yafe hurumin Ubangiji. To Allah kai mu lahira lafiya.
Kai jama'a kam, wala Najeriya an raba mutane. To ki Maryam, abin da zan baki shawara akai, kamar da kika ji Aminu J Town ya magana, wallahi ki je kotun musulunci, wallahi a yanke miki hukunci. Domin wallahi mutum da kika gani mutum ɗan adam ne wanda Allah ya ɗaukaka darajarsa. Ki je ki samu mutum ki caccaka mai wuƙa, yanzu ki ce wai an hidda ki kina jin daɗi, 'yan uwanki suna murna. Wallahi in kina son ki haɗu da Allah lahiya, wallahi ki je kotun musulunci a yanke miki hukuncin rataya. Wallahi shi kuma wancan bawan Allah haka kawai ko dan gyaran siyasan sana, dan gyaran siyasa ne, babu wanda mu sani ba wallahi. An rama mutane wallahi, shi yasa aka ce talaka shine wato mutumin banza. Yanzu da ce talaka ya aikata wannan abun, wallahi da tuni an manta da shi. Amma tun da ɗiyan masu kuɗi na ka inna lillahi, Najeriya, Najeriya, Najeriya dai kenan. Wallahi Najeriya kenan. Kin shiga uku wallah, wallahi kin shiga uku. Ba abun farin ciki ne a gare ki ba wallah. Yayi.